Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso akan abubuwan da ke faruwa. Inda za mu je ma za ku ji yadda wato shugaba wato Zelensky ya karɓi wato bakuncin wato wasu manya-manyan jigajigan ƙasashen wato duniya a wannan lokaci, kuma sun ziyarci wato ƙasar Ukraine ɗin ne ba don komai ba sai illa wato an samu wato tabbaci na wato daidaita alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine a wato rikicin da ke ci gaba da kamari tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu. To masu sauraro, sai ka biyo ma cikin labaran namu domin ka ji wato dalili akan wannan zama da kuma shin wace nasara aka samu a wannan tattaunawa. Ga labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya karɓi bakuncin shugabannin Faransa, Jamus da Poland a birnin Kiev. Wannan ita ce ziyarar haɗin gwiwa ta farko da shugabannin gwamnatin Jamus Friedrich Merz, Prime Minister Burtaniya Keir Starmer, shugaban Faransa Emmanuel Macron da Prime Minister Poland Donald Tusk suka kai wa Ukraine. A ziyarar ta shugaban wato a ziyarar shugaban ƙasar Ukraine da shugabannin sun yi tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Ukraine. Ziyarar na zuwa ne a wani lokaci mai cike da rudani na diflomasiya a cikin yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine, wanda ya ɗauki fiye da shekaru 3, inda shugaban Amurka Donald Trump ke buƙatar a cimma yarjejeniyar zaman lafiya cikin gaggawa. Trump ya yi kira da a tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30, kuma Zelensky ya ce zai kasance cikin shiri don aiwatar da wato wannan tsagaita wuta nan take. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da shugabannin na ƙasashen Turai suka fitar a Ukraine, sun ce sun sake jaddada goyon bayan su ga kiran shugaba Trump na yarjejeniyar zaman lafiya, kuma suna kira ga Rasha da ta daina hana ƙoƙarin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ministan yaɗa labaran yankin Kashmir da ke Pakistan, ko kuma da Pakistan ke kula da shi, Mazhar Sa'id Shah, ya ce an kashe fararen hula 11 a harin bam da Indiya ta kai a ranar Juma'a da daddare kusa da layin da ake kira Line of Control, iyakar da ta raba ƙasashen biyu a yankin Kashmir. Sai dai kawo yanzu ba iya tabbatar da wannan ikirarin ba, kasancewar labaran bogi na ci gaba da bazuwa. Ana kuma zargin ɓangaren Indiya da Pakistan kowa na baza labaran na son zuciya da yake son aiwatarwa. Da safiyar Asabar ɗin nan Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙasar India bayan da ta yi iƙirarin cewa mahukunta a New Delhi sun kai hari a wasu sansanonin sojin ta guda uku a ranar Juma'a da daddare. Tun da farko rundunar sojin India ta ce ta harbo wasu jiragen leƙen asiri na Pakistan a birnin Amritsar a safiyar Asabar, tana sukar abin da ta kira yunkurin taɓa muhibbarta da ƙasar India ta yi, kuma ta ce barazana ce ga kan wato Pakistan. A cikin bayanin da ya yi don kare ƙasarsa, ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce ba su da wani zaɓi face su mayar da martani ga harin na India, yana zargin New Delhi da ta'azzara al'amura. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za kuma ku iya sauraron mu a tashar mu ta YouTube DW Hausa da shafinmu na Facebook DW Hausa da shafinmu na intanet dw.com/hausa, har ma da wasu tashoshin yada labarai abokan hulɗa. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta sayar da man fetur a garin Bama domin daƙile sake ɓallar har-haren 'yan ta'adda. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito ofishin gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum na cewa wannan umarni na nan take ne da gwamnan ya bayar. Yana mai cewa baya ga garin Bama, matakin zai shafi sauran sassan ƙaramar hukumar ta Bama. Hukumi a Maiduguri sun ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi domin rage samun man fetur ga 'yan ta'addar da suka sanyo jihar a gaba a baya-bayan nan. Garin Bama da aka haramta sai da fetur ɗin Shine mafi girma bayan babban birnin jihar Maiduguri, kuma yana kusa da dajin Sambisa, wata babbar maɓoya ta ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP. Manyan jami'an Amurka da na China sun haɗa birnin Geneva don ƙoƙarin kawar da takaddamar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashensu. Tun bayan ƙaddamar da harajin shugaba Donald Trump, haraji kan shigo da kaya tsakanin manyan tattalin arziki guda biyu mafi girma a duniya ya ƙaru sosai. Sakataren Baitulmali na Amurka Scott Bessent da wakilin ciniki Jamieson Greer sun zauna don tattaunawa da mataimakin Firaministan China He Lifeng domin yayyafa ruwa kan wutar rikicin kasuwancin da ke ruruwa. Manyan jami'an Amurka da na China na ƙoƙarin rage kaifin zaman doya da manjar da ke gudana, wadda shugaba Donald Trump ya asasa ta hanyar ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa ƙasar daga ƙetare, wanda kuma Beijing ta mayar da martani da tsatsauran matakai. Wannan tattaunawa ce ta farko tsakanin Beijing da Washington tun bayan da sabon harajin na Trump ya soma aiki a watan da ya gabata. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa domin samun ƙarin bayani kan wasu daga cikin labaran da kuka ji har ma da wasu labaran a wannan shafi namu. Yanzu lokaci yayi da za mu shiga fagen shirye-shirye.
Fasalin tatsar harajin kayayyakin da ke shiga Amurka da shugaba Donald Trump ya lafta wa ƙasashen duniya ya yamutsa hazo tare da jefa kasuwannin duniya cikin juyin juya hali mai cike da rudani da sarƙaƙiya tare da faduwar hannayen jari. Batun kenan da shirin na yau zai mayar da hankali a kai. Sai a biyo mu don jin tatsa da tsifa a kai. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Duniya sun zunduma cikin tunani da lalubo hanya mai ɓullewa da za ta kai su ga tudun mun tsira. Ya allabin tafarkin rama kura a niyyarta ko kuma zaɓin neman hanyar sulalewa salin alin baki alaikum. Tamkar mai wasan macijin tsimma, mai wasan lafiya haka ma ɗan kallo lafiya. Sakamakon sanarwar shugaban Amurka Donald Trump ta ƙaƙaba sabon harajin shigar da hajoji ƙasarsa samfurin fyaɗar 'ya'yan kaɗanya, wanda hatta aminansa irin su Japan da Australia ba su tsira ba, ballantana abokan adawa irin su China. Donald Trump ya yi gaba gaɗin baiwa sabon matakin nasa lakanin sake farfado da masana'antun Amurka, wanda zai kawo ƙasar ƙarin kuɗaɗen shiga na tiriliyon daloli, sannan ya rage kuɗaɗen haraji da 'yan ƙasa ke biya. Tsarin ya fara ne da ƙarin harajin kashi 10 ga duk wata haja da za ta shiga Amurka daga ko'ina a duniya, sai ƙarin kashi 20% ga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai EU. Sauran ɗaiɗaikun ƙasashe ko ya danganta da yadda alaƙarsu take, iya kuɗinka iya shagalinka. Inda China ta samu ƙarin kashi 34 cikin 100, Japan kashi 24, Vietnam kashi 46, Koriya ta Kudu kashi 26, sai Taiwan mai kashi 32 cikin 100. Kayayyakin da suka fito daga Switzerland za su biya harajin kashi 32 cikin 100. India na da harajin kashi 27, yayin da Isra'ila za ta biya kashi 17 cikin 100. Ranakun fara aiki da matakan sabon tsarin sun fara ne daga ranar 2 ga watan Afrilu. Ko da yake Mr. Trump ya ce ƙofar tattaunawa a buɗe take ga duk mai neman rangwame. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arziki da sharhi kan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya, ya ce hakika tsarin zai ƙara wa Amurka kuɗin shiga da ma bunƙasa kamfanoni da masana'antunta. To amma tsimagiyar kan hanyar za ta fi zafi ne akan ƙasashen Afirka.
Ita Amerika a nasu tunanin sun gano cewa akwai ƙasashe da dama waɗanda kayan da Amerika take kai musu suna ɗora musu kuɗaɗen da ya wuce hankali. Amma kuma kayan da suke shigowa da shi Amerika, to Amerika ba ta cazar su kuɗaɗen da ya kai yawan abin da suke caza Amerika. To amma nan wajen abu guda ɗaya da ita Amerika ta manta yanzu, da Allah ka ɗauki Amerika ka ɗauki Najeriya. Amerika ce ta fi shigo da kaya mai yawan gaske Najeriya. Mu Najeriya in ka kalla, kamar fa a ce Amerika misali ta kawo maka kayan biliyan 20 cikin Najeriya. To ke kuma Najeriya da kika tashi kayan da kika kai Amerika maybe bai fi na biliyan 1 ko biliyan 2 ba. Kaga ko nawa muka ɗora musu, su suke da riba. Kuma wannan zai iya yiwa yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kaga kayan da Amerika take kawowa ana ɗora musu tariff mai yawa. Amma kayan da ake kai musu tun da ba su da yawa suke ɗora tariff kaɗan. In ka kalli ita Amerika ɗin, alfanun da ke tattare da tsarin shine Zai sa kuɗaɗen shigar Amerika ɗin ya ƙaru matuƙar gaske. Sannan wata dama ce wajen daƙile yawaitar shigo mata da kayayyaki sasaka, wajen daƙile shigo mata da kayayyakin da take ganin yanzu za ta iya samar da waɗannan kayayyakin a cikin ƙasarta. Sannan in ka ɗauki su kuma sauran ƙasashen da yanzu zai shafi tattalin arzikin wayannan ƙasashen, domin duk sanda aka ƙara maka tariff na export ko na import, to wannan abin zai shafi farashin waɗannan kayayyakin. Musamman ƙasashe irin namu na Afirka, mu ne za mu fi cutuwa, to farashin waɗannan kayayyakin zai daɗu. Kaga za a samu a cikin ƙunci. Ka ɗauki ƙasarmu ita Najeriya, dama mu ma'aikata kuɗaɗenmu da muke samu bai canza ba, wannan sabon tsarin mafi ƙanƙanta albashin har yanzu gashi nan. To za ga Amerika tana ta ce yanzu za ta riƙa ɗora mana kaso 14, amma kayan da suke kawowa Najeriya mu kuma yanzu muna ɗora musu kaso 27.
To dakta, tun da haka ne, mecece mafita ga Afirkar?
Sai su ce to za mu rage yawan kayayyakin da ake shigo mana da su daga Amerika. Sannan mu ma za mu ninka kuɗaɗen da muke karɓa na tariff na duk wani kaya da za a kawo shi daga Amerika. Ko inda wani waje da za ka kai wannan kayan maimakon Amerika, matuƙar kana ganin tariff ɗin da za a caje ka kaɗan ne, to waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi na maida martani. Idan da a shekara mune musu cinikin ga misali ka ce biliyan 500, sai mu ce yanzu na iya biliyan 200, kaga Amerika ta cutu. Kowace ƙasa a duniya ta zauna ta kalli nawa ne abin da take caza idan kaya sun shigo daga Amerika, nawa ne Amerika take cazar su in sun kai kaya Amerika. Idan Amerika ta yi musu ƙari a export, to kuma a import ɗinsu sai ku yi musu ƙari. Kaga ba cuta babu cutarwa. Kuma in ka kalli wannan tsarin, kamar yadda shi Donald Trump ya faɗa, shine "Make American Economy Great". So yake ya farfado da tattalin arzikin Amerika ta hanyar inganta musu kuɗaɗen shigarsu, ta hanyar takaita shigo da kayayyaki, ta hanyar ba da dama ga kamfanonuwansu da masana'antunsu su haɓaka da abubuwa masu kama da haka. Babban abin da ya kamata mutane su gane shine ai dama su suke da riba, tunda ka kai musu kayan biliyan 1, sun kawo maka kayan biliyan 10, ko menene ya faru su ne suke cin ƙazamar riba. Wannan abun yaƙi ne na tattalin arzikin ƙasa. Dole masana na kowace ƙasa su zauna su yi nazari, a fito da measures ɗin da za a ɗauka na mai da martani ga wannan abu. In ta kama ma a ce mun daina kai muku kayan, ko mun daina siyan kaya daga wajen ku, ko mun rage siyan kayan da kaso 90, dole wannan zai sa American ta zauna ta yi tunani, ta ga cewa za ta yi asara, ta dawo a zauna a teburin sulhu a ga me abin da ya kamata a ce a yi.
Dr. Abdulsalam Muhammad Gani. Shin ko menene dalilin da ya ingiza Mr. Trump sakin wannan duka a murɗaga kasuwannin duniya? Tambayar da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage amsa mana kenan.
Gibi da ƙasar Amurka take samu a kasafin kuɗinta na shekara, wanda a yanzu ya kai dala tiriliyan 2 a duk shekara. Sannan kuma akwai gibi da ƙasar Amurka take samu a kasuwancinta da sauran ƙasashen duniya. Kuma yana ganin wannan mataki ne shine zai janyo sauyi ga wannan tsari, zai sassauta irin haɓaka da kuma hauhawa da basussukan da suke fama da su. Zai iya janyo kuma a rage koko ya zama na ƙasar Amurka ta dawo cewa ba ta samun gibi a kasafin kuɗinta, sannan kuma ba ta samun gibi a kasuwancinta da sauran ƙasashe na duniya.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya.